Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. 'Yan bindiga sun kutsa kai masarautar Yashikira ta jihar Kwara a Najeriya da sanyin safiyar wannan Litinin, inda suka kwashe iyalan basaraken tare da banka wani ɓangare na fadarsa wuta. Shugaban Majalisar Dokokin Senegal ya ajiye mukaminsa kwana 2 bayan da shugaban ƙasar Diomaye Faye ya sallami Aminu kuma Firaministan ƙasar Usman Sonko. Kafar yaɗa labaran RFI ta saka yaren Armenia a jerin harsuna 18 da take yaɗa shirye-shiryenta a sassan duniya. To yanzu ga labaran yadda suke. A Najeriya, matsalar tsaro na ci gaba da tazzara a sassan ƙasar, musamman ma a jihar Kwara, inda ta'adda da 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka. Ko a safiyar yau Litinin, wasu 'yan bindiga sun kaddamar da samame a masarautar Yashikira ta ƙaramar hukumar Baruten a jihar ta Kwara, inda suka kutsa gidan sarkin garin suka yi awon gaba da iyalansa bayan ƙona wani sashe na fadar a yayin da ya sha da ƙyar. Ko menene yasa ayyukan waɗannan 'yan ta'addan ke ci gaba a wannan yankin duk da ɗimbin jami'an tsaron da aka jibge a can? Masanin tsaro Muhammad Sani Makiga ya yi mana tsokaci a kai.
Na farko, abin da zan ce maka ya jawo wannan, shi ɓarawo ko da yaushe inda yake duban zai samu nasara nan yake zuwa, inda kuma yake duban bai iya samun nasara bai zuwa wurin. To tun farko da suka fara ainihin zuwa ainihin aikace-aikacensu na satan mutane da ainihin kashe-kashen mutane da ɗauke-ɗauke dukiyoyin mutane, suka samu nasara a Kwara. To shi yasa har yanzu suke ta ƙara kai ƙaimi na wannan sace-sacen a jihar Kwara, saboda sun riga sun samu hanya, sun samu nasara, sun samu hanya da suke bi na wannan sace-sacen, kuma har yanzu ba a iya shawo kan daƙile wannan hanyar ba. To dole ne wayannan hare-hare su yawaita, saboda abin da ke faruwa, su ɓata gari ko da yaushe in wasu suka je suka samu nasara, in akwai kuma wata gungu ko cikinsu, su ma za su ce za su sake komawa neman wannan nasarar da wayancan suka samu ko kuma da wancan gungun su suka samu wanda suka je suka yi wannan sace-sacen. Shi yasa abin ya ci gaba.
Muhammad Sani Makiga kenan, masanin tsaro a Najeriya. To a Najeriya, sojojin ƙasar su yi nasarar ceto akalla mutane 92 daga hannun wasu 'yan Boko Haram tare da kwance wasu nakiyoyi da 'yan ta'addan suka dasa akan hanyar Bora ta yi zuwa Kamuya da ke karamar hukumar Biyu. To muna Najeriya, inda a yayin da shugabancin jam'iyyar adawa ta ADC ke gudanar da taro don zaɓen wanda zai tsayawa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasar a 2027. Wani reshen jam'iyyar ya bayyana sunan ɗan takarar ɗaya tilo a zaɓen. Abdulkarim Ibrahim Shikale haɗa mana wannan rahoto.
Dumebi Kachikwu, wanda ya taɓa tsayawa jam'iyyar takara a 2023, shine wani ɓangare na magoya bayan ADC ya tantance a taron da ya gudanar jiya Lahadi a birnin Abuja. Tuni dai wasu suka fara zargin shugabancin jam'iyyar ƙarshen jagorancin Honorable Nafi'u Bala da tsara wannan lamari da nufin gurgunta jagorancin David Mark, zargin da Nafi'u Balan da kansa ya yi fatali da shi.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Ya zo ya same mu a matsayin mu na shugabannin jam'iyya, yana so ya karɓi fom, wadda kuma muna daga cikin a shugabancin jam'iyya da muka dakatar da shi, muka kore shi ma a convention da muka yi a Zaria a 2022. Don haka wannan ba da yawun mu aka yi ba, kuma ba gaskiya ake yadawa ba.
Mai magana da yawun ADC wacce David Mark ke jagoranta, Faisal Kabiru, ya bayyana wannan taro na jiya Lahadi a matsayin bikin ɗauki ɗaura.
Mutane ne su biyar wanda suke ganin cewa kamar sun yadda suna tunanin cewa ita jam'iyyar ADC kamar irin ta dace wadda ake kaiwa kasuwa ake sayarwa. Kamar yadda idan ka duba sanarwar da hukumar zaɓe ta fitar, ita ce shugabancin ADC za su yi zaɓen shugaban ƙasa yau ne. To kaga ko duk wanda ya ba yau ba, bata kansa lokaci yayi, taruwa yayi, suka gaisa da 'yan uwansa da abokansa.
Wasu daga cikin matakan da taron ɓangaren na ADC ya sanar a zamansa da ya jiya a birnin Abuja har da naɗa sabon kwamitin da zai karɓe gudanar da ilahir lamuran tafiyar da jam'iyyar a matakin ƙasa baki ɗaya. Yayin da wasu bayanai ke cewa an samu halartar wakilin hukumar zaɓe a wannan zama.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda duk da matakin da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ɗauka na hani ga 'yan kasuwar dabbobi fitar da su ƙasashen ƙetare domin ba da dama ga al'umma samun yin layya a cikin sauƙi.
Farashin dabbobin ya yi tashin goron zabi a wannan ƙasa. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Kwanaki kaɗan da ya rage kafin sallar layya ko sallar yanka kamar yadda ake kiranta, farashin raguna ya yi matuƙar tashin goron zabi a kasuwannin Nijar.
Kana iya samun na 500, na 450, kana iya samun na 400 cikinsu, kana iya samun na 350. Shine ƙaramin firi na cikin waɗanga.
To ko baya ka tsadar dabbobin, ƙudurin da ofishin ministan kasuwanci ya ɗauka na yin hani da fitar da dabbobin waje. A bana an hana yawo da dabbobin a cikin gari kamar yadda Hama Anabo ya bayyana.
Wallahi kasuwancin bana sai dai mu ci alhamdulillahi. Gabara an samu raguna sun yi yawa har mutane sun sayi hatta ishe su, har mutane sun kawo raguna wasu sun koma da raguna ƙauye. To kuma yau abun ya zam kaɗan.
To sai dai tuni 'yan ƙasar ke kokawa akan farashin ragunan kamar yadda Malam Musa ke cewa.
Dan rago bai kai bai kawo ni dai wanda na gani an hana jika 100 ba goma kai mai ɗan ƙarfi dai bai iya gaskiya. Yanzu dai kai a yanzu dai kai in ba ko zuwa gaba ba, yanzu dai kai kara ga mutane mun yi ta yawo da kuɗin mu ga hannu mun komo mun kasa sayawa, abin ya kare mu.
Sannan a nashi ɓangare ministan kasuwancin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya ziyarci kasuwannin dabbobin inda ya tabbatar da tsadar dabbobin tare da kira ga 'yan kasuwa su yi sassauci.
Mun ga yadda dabbobi ke tsada, amma idan za a duba yanayin da ake ciki bai kamata a ce raguna sun yi tsada haka ba. Muna amfani da wannan dama domin wayar da kai, saboda gwamnati na sanya ido, za mu ci gaba da wayar da kai.
A yanzu haka dai babu wasu masu tallar raguna da zaka gani kan tituna a birnin Yamai kamar yadda aka saba gani a shekarun baya. Nasiru Sani, RFI.
To 'yan sa'o'i bayan rantsar da shugaban jamhuriyar Benin Romuald Wadagni ya sanar da naɗin ministocin da za su taimaka masa wajen gudanar da harkokin gwamnatinsa. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Daga cikin ministoci 24 da ya sanar da naɗin nasu, akwai sabbin fuskoki da basu taɓa riƙe wani babban mukami ba, sai kuma wasu da yawansu ya kai kashi 1/3 na wancan adadi da suka yi aiki ƙarƙashin gwamnatin magabacinsa Patrice Talon. Wasu daga cikinsu da sun haɗa da tsohon ministan harkokin wajen Benin Olusegun Bakari, wanda a yanzu aka ba shi mukamin ministan yawon buɗe ido da cinikayyar ƙasashen waje. Sabon shugaban na Benin ya kuma naɗa tsohon daraktansa mai kula da tattalin arziki a matsayin ministan kuɗi, mukamin da ya riƙe a baya, sai dai ya naɗa wasu mutane uku da za su rinka taimaka masa. A dai ranar Laraba mai zuwa ne shugaban zai jagoranci zaman farko na majalisar zartarwarsa, wacce kashi 1/4 na mambobinta mata ne. Sai dai kuma babu ko ɗaya daga cikin 'yan adawar da suka mara masa baya a lokacin zaɓe da aka naɗa mukamin minista.
To tsohon Firaministan Chadi Emmanuel Nadingar ya yi kira da a fifita hanyoyin sulhu game da ɗimbin matsalolin da yaƙe-yaƙe da duniya ke fama da su da kuma hasilin rigingimun siyasa da na zamantakewa da ke tunkarar ƙasarsa. A wani taron manema labarai da ya kira a gidansa, Emmanuel ya buƙaci al'ummar Chadi su jingine bambance-bambance da ke tsakaninsu domin yi wa ƙasa aiki. To yau 25 ga watan Mayu take rana ta Afirka ta duniya, kuma ana amfani da wannan damar ne domin duba irin ci gaba ko kuma akasi haka da nahiyar ke samu. 'Yan nahiyar da dama da ke zaune a ƙasashen ƙetare sun buƙaci a fifita baiwa mahimmanci musamman ayyukan da suka shafi bunƙasa tattalin arziki a wannan nahiya. To a Senegal an shiga rikita-rikitar siyasa kwanaki kalilan bayan da shugaba Basiru Diomaye Faye ya kori firaminista kuma amininsa Usman Sonko daga mukaminsa, abin da ya ƙara fito a fili girman saɓanin da ke tsakaninsu. Washe gari kuma shugaban majalisar dokokin ƙasar ya ajiye aiki, wani abu da ake ganin tamkar buɗe ƙofa ga Usman Sonko da ya gurbinsa a wani zaman da majalisar dokokin ƙasar za ta yi a gobe Talata. Farfesa Abdulrahman Dukko, malami a Jami'ar André Salifou da ke Zinder a jamhuriyar Nijar, ya mana tsokaci a kai.
Abin da zai wakana guda ne kuma wanda kowa ke tsoro shine shi Usman Sonko yanzu ya tube wancan wanda ke wakiltar shi a wajen majalisa, ya koma ya ɗauki majalisa. Kenan a nan wurin ma za su watsar da gwamnati tunda suna da ƙarfi a cikin majalisa su Usman Sonko. To in sun ka wace majalisan yanzu za a komawa kamar shi shugaban ƙasa bai da wata dama wadda kamar wadda zai samu sai ta rushe ita majalisa ta diptoci. Kenan kaga zaɓe ne kuma za a shiga a cikin shi, an shiga cikin wani hali wanda bai da kyau, anda ake ganin su kansu suna iya tuɓe shugaban ƙasa, suke iya tuhumar shugaban ƙasa da wani cin amanar ƙasa su tuɓe shi gaba ɗaya. Kenan kaga Senegal yau, siyasar Senegal ta shiga cikin wani hali wanda ba a taɓa tamma za ta shiga a cikin shi, kuma hali ne mai hatsari ƙwarai. Abu guda ne zai kawo kwanciyar hankali shine sasantawa tsakanin Shi Usman Sonko da shugaban ƙasa na Senegal Diomaye Faye.
Farfesa Abdurrahman Dukko a Jamhuriyar Nijar. To a wannan Litinin Bankin Raya Ƙasashen Afirka ba da ke fara tarukansa na shekara-shekara a Brazzaville, babban birnin Congo. Taron na zama irinsa na farko da sabon shugaban da aka naɗa, ɗan asalin Mauritania Sidi Ould Tah, zai jagoranta a wani yanayi da tattalin arzikin duniya ya tsintsi kansa a mawuyacin hali sakamakon rikice-rikice da duniya ke fama da su. Akalla mutane 28 sun mutu yayin zaftarewar ƙasa a wata mahaƙar zinari da ke lardin Bengo a arewa maso yammacin Angola, kamar yadda mahukuntan yankin suka sanar. Yankin da lamari ya faru ya yi ƙaurin suna wajen fuskantar mace-mace sakamakon haƙar zinari ba bisa ka'ida ba. To shugaban mabiya ɗarikar Katolika na duniya Papa Leo ya fitar da wata takardar gargaɗi da ke jan hankali kan takaita amfani da ƙirƙirar fasahar nan ta IA, yana mai alaƙar ta da irin ɓarnar da za ta yi ga duniya, musamman idan aka dogara kacokam da ita. Shamsiya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
Papa Roma Leo ya bayyana cewa bai kamata a bar irin wannan fasaha tana yanke shawarar da ta danganci rayuwar ɗan adam ba. A cewarsa, dole ne a fito da tsauraran ƙa'idoji da dokoki na ƙasa da ƙasa domin daƙile barazanar da ke tattare da ƙirƙirarriyar fasahar AI. Papa Roman ya yi amfani da kalmar cewa ya kamata a kwancewa AI ɗamara domin kada ya zama makamin mallake tattalin arziki, nuna bambanci ko kuma haddasa yaƙe-yaƙe ga duniya. Ya yi nuni da cewa idan ba a kula ba, fasahar za ta iya kawo sabon nau'in bauta da kuma jefa rayuwar yara cikin haɗarin gaske. Papa Roma Leo ya jaddada cewa ba wai yana adawa da ci gaban kimiyya ba ne, yana dai kira ne da a tabbatar da cewa fasaha tana yi wa ɗan adam aiki ne maimakon ɗan adam ya zama bawan fasaha.
To kafar RFI ta kaddamar da fara amfani da yare na 18 cikin harsunan da take yada labarai da su a faɗin duniya, inda ta buɗe sashen Armenia da zai mayar da hankali kan matasa da kuma yaƙi da labaran ƙarya. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Sabon sashen da RFI ta buɗe na da nufin haɓaka rassanta da ke ƙarƙashin rukunin kafofin yaɗa labarun Faransa na France Media Monde, kuma za a riƙa yaɗa shirye-shiryen sashen Armenia ne daga kudancin ƙasar da ke amfani da yaren a hukumance. Sashen Armenia na Radio France International zai mayar da hankali a fannin kafafen sadarwa irin su Instagram da TikTok da kuma Facebook, tare da jajircewa wajen yaƙi da labaran ƙarya. Haka zalika, sashen zai fi baiwa matasa dama tun daga kan ma'aikatansa da kuma waɗanda za a riƙa tattaunawa da su ko kuma ba su damar faɗin albarkacin bakin su. Shugaban sashen Astrid Agopian ya ce yanzu duniya ta yi bankwana da harkar aikin jarida na da, saboda haka dole ne su tafi da zamani idan har suna son cimma muradin su. Ƙaddamar da sabon sashen da RFI ta yi na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar koma bayan aikin jarida a faɗin duniya, yayin da al'ummar Armenia akalla miliyan 12 ke rayuwa a cikin ƙasashe, kuma miliyan 3 ne kaɗai ke rayuwa a cikin ƙasar ta yammacin Asiya.
To shugaban Amurka Donald Trump ya ce tattaunawar da ake yi da Iran mai tsari ce kuma za ta amfanar, inda ya yi alkawarin cewa ba zai cire takunkumi har sai an cimma matsaya. Trump ya sake gode wa ƙasashen Gabas ta Tsakiya saboda goyon baya da haɗin kai, yana ciya hulɗa da za ta ƙarfafa ta hanyar ƙarin shiga cikin yarjejeniya Abraham, sannan ya nuna yiwuwar cewa wato wata rana Iran na iya shiga wannan tsarin. Jagorar adawan Belarus da ke gudun hijira Svetlana ta fara wata ziyara yau Litinin a Ukraine, irinta ta farko tun bayan mamayar da Rasha ta kaddamar kan Ukraine a shekarar 2022. Slovakia ta isa ƙasar ne domin ƙara jaddada kusancinta ga gwamnatin Kiev a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin ƙasashen biyu. Rasha ta ƙaddamar da jerin hare-hare da muggan makamai a sassa daban-daban na Ukraine, abinda ake gani tamkar mayar da martani ne kan wasu hare-hare da makamai masu linzami da Ukraine kin ta kai a wani yanki da Rasha ta mamaye, inda ta halaka akalla mutane 18. To mutane akalla 82 ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikata a wata fashewar mutum-mutum makamashi a China. An dai bayyana cewa lamarin ya faru ne a wani lardi da ke arewacin ƙasar ta China. Fashewar dai ta kashe mutane da dama tare da jikatuwa wasu masu sharin yawa, kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana. Kamfanin dillancin labaran China na ƙasar Sin ya bayyana cewa hatsarin ya afku ne a ramin haƙar ma'adinai, wato gawayin kol, da ke Lushiyan na birnin Chanzi.
A inda mahukuntan yankin suka shaidawa manema labarai cewa mutane akalla 82 ne suka mutu, kuma yanzu haka wasu 120 da suka samu raunuka na kaɓan jiya a asibiti.